Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. ويوم القيامة رانا تاشن قيامة ترى الذين كذبوا داما من فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. Wayannan kafirai azzalumai wanda suka yi wa Allah ƙarya suka ce yana da abokin tarayya, ma na abu dumu illa yuqarribuna ila Allah zulfe, ko yana da ɗa. To waɗannan kafirai wanda suka yi zalunci suka dangana wa Allah ɗa, wanda kuma suka yi zalunci wanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ƙaryata alqur'ani, ranar tashin kiyama za ka gansu wujuhu muswadda, fiskokinsu sun yi baƙi ƙirin, domin a lahira yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wato kowace fiska abin da yake cikin zuciya shine zai kullo cikin fiskar. Idan akwai imani cikin zuciya, to wannan imani da yake cikin zuciya sai zai haska fiska, sai ta yi haske. In kafirci na cikin zuciya ko zalunci ko fajirci, to shine zai bakanta fiska ta zama baka. Ranar tashin kiyama rannan ne fa wasu fiskoki za su yi fari su yi haske, wasu fiskoki kuma za su yi baki su yi baki. Fa amma allazina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun wa amma allazina taswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fazuqu al'azaba ma kuntum takfurun. Wanda fiskokin su suka yi bakin nan sai a ce dama ai kafircin ku ne wanda kuka yi tun daga duniya shi ke bin ku, ku dandani azaba. Wanda ku fiskokin su suka yi hasken nan sai ce su kan fa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna, za su dawo ne cikin rahmar Allah. Yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala allahi wujuhuhum muswadda, rannan za ka ga wa'annan azzalumai wanda suka yi wa Allah ƙarya, wujuhun fiskokinsu sun zama muswadda, wato baƙaƙe, sun zama baƙaƙe. Alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, ashe ba an riga an shirya maswan wurin zama ba a cikin jahannama, wasu wa aka shirya lil mutakabbirina, ga masu girman kai.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
وننجي الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Dama sun nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimin fiha jusiya, wato Allah sai ya tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah. Dama da aka ce fa man azlamu mimman kazaba ala Allah wa kazzaba bi sidqi ja'a alaysa fi jahannama masal lil kafirin wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika hum muttaquna. Wato al muttaquna nan wanda suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaskata alqur'ani, suka zama masu tsoron Allah, to sukan Allah zai tseratar da su a ranar tashin kiyama. Su waɗancan da aka ce alaysa fi jahannama masal lil mutakabbirin wa najjillahu alladhina taqaw bi fazatin, su wanda suka ji tsoron Allah kam su za a tseratar da su bi fazatin, saboda babban rabon da suka samu da shi za a tseratar da su. Dama a lahira imanin mutum shine jagorarsa a cikin komai, yahdihim rabbuhum bi imanihim. To wannan babban rabon da suka samu shine da shi za a tseratar da su, su masu tsoron Allah. La yamassu musu'u, dukkan abin da ka sani mummuna to ba zai shafe su ba.
Ba irin waɗancan asu allazi kanu ya'maluna ba, su kam wani mummunan abu duk ba zai same su ba. A'a, wato su la yahzunhum al-faza'ul akbar wa tatalaqihum al-mala'ika, wato ba abin da zai ba su tsoro ko al-faza'ul akbaru, babban firgitan nan na tashin kiyama, to banda su, su kam banda su a cikin firgita na cikin tunda an ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wa tatalaqihum al-mala'ikatu, mala'iku ne ma za su taho su riƙa tariyarsu, suna musu albishir, suna haza yawmukum allazi kuntum tu'aduna, haza yawmukum allazi kuntum tu'aduna. Albishirin ku wannan fa ita ne ranar da aka yi muku alƙawari, ga ta nan ta zo. Su kam ba bakin ciki a gare su, ba firgita, ba tsoro, fi mashtahat anfusuhum khaliduna, za su dawo cikin abin da ransu take so.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shi Allah shine khaliqu kulli shay'in, wanda halicci komai da komai. Allah shine mahaliccin komi da komi, dukkan halitta gabaki da Allah shine halicce ta. Duk abin da ba sifarsa ba, abin da ya zama zatinsa da sifarsa, to su kaɗai ne ba halittattu ba, amma sauran duk abin da yake na halitta to Allah ne ya halicce shi. Wa Allahu khaliqu kulli shay wa huwa shi Allah wakilun, shine madogara ala kulli shay'in, akan kowane abu. Kowane abu ya dogara ne daga gare shi, kowane abu a wurinsa yake samun samuwa, a wurinsa yake samun rayuwa, a wurinsa yake samun madadi, a wurinsa yake samun bayyana. Kowane irin abu daga Allah yake, kuma Allah shi yake riƙe da shi. A huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Allah shi ke riƙe da komi. Da ba don Allah yake riƙe da abubuwa ba, da ba za ka gansu ba, sai su koma cikin babunsu.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidus samawati wal ard والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. مقاليد السماوات والأرض, mabuɗan sama da ƙasa, khaza'inu, dukkan mabuɗan sama da ƙasa suna hannun Allah ne. Duk wanda ba ya tare da Allah to ba abin da zai samu kenan, ya zama daga cikin wanda suka yi asara, tunda ya rasa Allah, Allah kuma yana shine mai komi mai komai. Saboda haka ne arifa suke cewa man wajada Allah faqad wajada kulla shay'in wa man faqada Allah ma wajada shay'an. Duk wanda ya samu Allah to ya samu komi, duk wanda bai samu Allah ba to ya rasa komai. Sayyidina Usman ya tambayi manzon Allah, fassara lahu maqalidus samawati wal ard. Ya Rasulullah, menene maqalidus samawati wal ard? Abdullah Ibn Umar ma ya tambaye shi, abin da ya faɗa ya ce shine la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Yace to waɗannan abubuwa su ne maqalidus samawati wal ardi. Duk wanda yake karanta su kullum sau goma goma, to an faɗi falala mai yawa game da wanda yake karanta waɗannan. Su ne maqalidus samawati wal ardi, su ne mabuɗan taskokin sama da ƙasa. Wallazina kafaru bi ayati llahi, wanda duk suka kafirce wa ayoyin Allah, ulaika humul khasirun, su kam su ne suka yi asara.
قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
قل غير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. قل يا musu ya Rasulullah, yanzu a ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, ya ku jahilai wanda ba ku san Allah ba, shine za ku umurce ni wai in bauta wa wani Allah, ni din a matsayina ana annabin Allah? A ai wannan ba zai yiwu ba, domin sun bi shi ta hanyoyi. Mu muna son ka a garin nan, shekarar ka 40 duk garin nan ba wanda ya fi ka kirki, sunanka Aminu, sunanka Muzammam, ba wanda ya fi ka kyakkyawan hali, ba wanda ya fi ka amana, ba wanda ya fi ka gaskiya, ba wanda ya fi ka jarumta, ba wanda ya fi ka kowane irin kirki, ka fi kowa. Amma bayan ka shekara 40 ka fito mana da wani abu na zagin dodannin mu, abin da ba wanda ya taɓa jin wannan irin magana, wai a bar dodanni a bautawa Allah. Mu abin da muke so, ka zo mu haɗa kai, ka bautawa dodannin mu, kar ka zage su. In ya so kai ma ka nuna mana yadda ake bauta Ubangijinka, mu bauta masa a zauna lafiya. Suka nemi wannan hanyoyi duka, annabi ya ƙi, ya ce shi dai wannan abu da Allah ya umarce shi ba zai daina yin sa ba, da za a sa masa rana a hannunsa na dama, wata a hannunsa na hagu, a haɗa masa duk duniya, to ba zai bar faɗin abin da Allah ya umarce shi ya faɗa ɗin nan ba. To shine Aka faɗa a nan, a ghairar Allah, afa ghairar Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, ya ku jahilai wanda ba ku san Allah ba, shine za ku umurce ni ma in zama kaman ku, in bauta wa dodanni wani Allah, ai wannan ba zai yiwu ba.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ai na riga ne maka wahayi, na gaya maka labari filla filla a cikin suratul an'ami, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa in ya ga ra'e kaukaban qala hadha rabbi, ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma farat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikina, har zuwa wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadayna wa nuhan hadayna min qablu wa min zurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa isma'ila wa ilyasa wa Yunus wa luta wa kullan faddalna ala al-alamin ومن آبائهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي من يشاء ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Ai na faɗa maka matafiyan ƴan uwanka annaba tun daga kakanka Annabi Ibrahim duk gabaki ɗaya ba wanda ya taɓa yin sha'awar yayi addinin mutan da shine tsafi. Da sun yi haka ai da naɗin da aka yi musu na darajoji da ya zube, su ma kenan balle kai ya Rasulullah. Walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'maluna. Su wannan manyan bayi nawa da sun yarda da maganan danginsu kafirai sun don a zauna lafiya, da darajar da aka ba su da ta zube. To kai su ma kenan balle kai. Wala gaduhi ilaika, hakika an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablika, da annabawan da suka riga ka, la ina sharakta, kamar yadda su ba su yi tsafi ba, kai ma ba za ka yi tsafi ba. La ina sharakta la yahbatanna amaluka, da ka yi ka hada wa Allah wani abu, da dukkan ayyukanka da sun zube. Waɗannan irin maganganu masu zafi, Allah ya riga ya san manzon Allah ma'asumi ne wanda Allah ya riga ya kiyaye shi fiye da yadda ya kiyaye sauran bayinsa annabawa. Allah ya san ba zai haka ba. To ya yi mana wannan ne don mu mu ji tsoro, wato alkhitabu linnabi wal muradu bihi ummatuhu, shi da shi ake magana, amma mu ake nufi, mu ake nufi, ba shi ake nufi ba sallallahu alaihi wasallam. To ana gaya maka ya kai dan adam, ya kai musulmi, ya kai mumini, la ina shirakta, wallahi da za ka yi tsafi ka haɗa wa Allah wani abu, to la ya haɓa ɗanna amaluka, da dukkan ayyukan da kai na kirki ya haɓa ɗanna da ya zube ya lalace, wala takuna min al-khasirin, sai ka zama daga cikin wanda suka yi asara. Saboda haka ne mutane su kiyaye kada buƙata ta samu mutum a ce masa eh in ka yi kaza ka yi kaza abin zai yiwu, amma fa akwai ɗan ratsewa kaɗan. To in an faɗa maka ratsewar kuma ka ji ratsewar ce ka ce ah to ba komai, ai Allah mai gafara ne. To in kai haka fa ka aikata wani abu mai kama da tsafi, to aikinka da kai shikenan ya riga ya zube. Har ma an ce to in ka riga ka hajin farilla ma sai ka sake hajin farilla, domin duk abin da ka aikata ya riga ya zube ya lalace. Saboda haka mutane su kiyaye irin waɗansu mutanen nan masu yin rubutu da jini, ko kuma masu yin rubutu a kafa a taka da takalmi, ko masu yin abubuwa dai wanda suke na babban sabon Allah wanda yake ridda ne rubuta ayoyin alkur'ani da jini, ridda ne a rubuta ayoyin alkur'ani a taka. To irin waɗannan duka muna jin labari akwai wasu wanda suke ba da nakali a irin wannan. To a mai da hankali, duk wanda ya aikata wani abu na ridda, in fa ya ridda to shi kan duk abin da ya aikata ya riga ya rushe, ya riga ya rushe. To nan akwai fahimta daban-daban. Imam Shafi'i ya ce shi a fahimtarsa ba wai lokacin da mutumin ya ridda ne duk aikinsa ya riga ya rushe ba, a'a, sai dai in bai dawo ya mutu cikin musulunci ba. Domin ayar Bakara ta ce man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, wanda ya ridda har ya zama ya mutu yana kafiri, to wannan ne habita wa fi dunya al-akhirah. To amma wasu malamai sun ce daga mutum ya ridda, a'udhu billah, duk abin da ya aikata ya rushe, kamar yadda aurensa ya mutu, to duk abin da ya aikata ma ya rushe. To duk da haka dai a mai da hankali dai kar a matsa kusa da ridda din. Shi ainihin akwai saga'ira, A'udhu billah, manyan ƙananan zunubai, akwai manyan zunubai kaba'ira, kaba'ira ma sun fi juna. To daga sun fi juna da an wuce kaba'ira fa ridda ake shiga. To irin maganganu wace kaza shirku ne, kaza shirku ne, kaza shirku ne, a waɗansu abubuwan kaba'ira ne. A lura da kyau, za a duba a ga yadda hadisai suka ajiye, a nisanci dai shirku. Ko dai kullum muna faɗin shirku ɗin hawa uku ne. Akwai wanda yake muƙabala da Islam, Allah in zai kore shi yakan ce fala taj'alu lillahi andadan, fala taj'alu lillahi andadan. Shi ko daga farko za a kore shi da ya ayyuhan nasu, domin a cikin ya ayyuhan nasu ne ake samun kafirai da munafikai da musulmi. Sai an koro an gama sai a ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku haɗa wa Allah dodanni. To in an wuce nan an samu imani, an wuce wannan matsayi na kusa da kafirci din. Kullum muna faɗi dai wato ainihin Islam makwabcin daga fita daga kafirci ne Islam za a shiga. Allah ya kiyaye daga fitan Islam to an faɗa cikin kafirci. To wurin da yake nesa da kafirci shine imani. To in an zo imani shi Allah bai ce wurin fala taj'alu lillahi andadan, ya yake cewa fala tad'u ma Allah ahadan, kar ku haɗa wa Allah kowa. Da farko an ce dodanni, kar ka haɗa wa Allah dodanni ka zama kafiri. Amma nan kuma kar ka haɗa wa Allah kowa don ka rasa tawakkuli. Idan ka ce wani ne yake taimakon ka, in dai ba don wani ba ai kai kam da ka halaka, ba don wane ba, ba don wane ba, wani nan mai yi wani ya sa ka sabon Allah ka yi masa saboda alherin da yake maka, ba ka son ka saba masa. Mai wani wani nan ya hana ka wata bautar Allah ka bari saboda kar ka saba masa, wani nan shine kominka. To wannan wani nan ya zama dodonka, shine Allah yake maka faɗa, yana ce fala tad'u ma Allah ahadan, kar ka hada wa Allah kowa, kowa a nan kowa. To irin wannan shirku shine ake kiransa shirkun fiyun, shirku boyayye wanda baya fidda mutum cikin musulunci amma yakan rage masa imani, don bai dogara da Allah ba, ya dogara da wani mutum ne har ya mai da shi kaman Allahnsa. Kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, da ya dogara da Allah ne da Allah ya isan masa komai da komai, sai ya dogara da mutum. To ya dogara da mutum ina dogara da mutum ina mutum ya zame masa kayan dodo, amma dodo a cikin musulunci ba dodon wajen musulunci ba. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina, wanda bai da imani ne yake dogara da wani abu ko wani. To wannan shirkun khafiyun kenan, bayan an fito cikin shirkun jaliyun wanda yake muƙabara da fala ta ila andadan, yake muƙabara da maqamul islam. Wannan kuma yana muƙabala da maqamul imani, fala ta tsuma Allah ahadan. In an wuce nan to za a je maqamul ihsani ne, shi kam ba wai andadan ko ahadan ba, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, komi ma ka kore komi ma kar ka hada wa Allah komi. Idza qulta ma aznabtu qaran mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Idan kana bautan Allah, kana bautan Allah, bauta ya ka bauta Allah da yawa, sai ka duba ka ce alhamdulillah yanzu kam dai yadda dai yake rubuce a Qur'ani da hadisi to ba ni da zunubi. Domin wanda ya kaza ya kaza ma ba da zunubi, wanda ya alwala ma in ya gama dukkan zunubinsa na hannu da na fiska da na ido da na ji da na kafa duk ya zubar da su daga yin alwala. To saboda yawan ibada sai ka ganka ka ce yanzu kan ba ni da zunubi, sai ce in ce baka da zunubi eh, amma in ce ko kai kana nan, to in kana nan ga Allah ga ka, ka zama zunubi kenan, kai ai katon zunubi ne kai. Mai cewa wa abu da za ku bi shay'an, amma ga wani kato, a'a, ai sai an kawo da komi, babu komi, shine Allah. Zalika anna Allahu huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa huwa bi kulli shay'in muhit. Wato bal nakzifu bil haqqi al batil fa yadmagu fa idha huwa zahiq. Ya zama komi babu a wannan matsayi na maqamul isani, shine ma'ana anta abudallahi ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan matsayi shine mai alari yake kiran mutane su dawo kan wannan matsayi na maqamul ihsani. Yana cewa wa idza ataita ila salati fafarrin qalbaka min ad-dunya ma fiha wastangil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhi. In ka zo zaka yi sallah, ka raba zuciyarka da duniya da abin da yake cikin duniya, ka fuskanci Allah da kake wa sallah Ubangijinka. To ka raba zuciyarka da duniya, to na ji ka mance da ita duniyar. To amma in kana cikin ɗaki fa, ɗakin kuma yana duniya, ko kana cikin masallaci fa, masallacin yana duniya, kaga ba za ka iya raba kanka da ɗakin ko da masallacin ba, sai dai ka san makamin wa abudullahi wa la tushriku bi shay'an, tunda yake ɗaki shay'un min al-asha'i, masallaci shay'un min al-asha'i. To nan ne maqamul insani, anta abudullahi ka annaka tarahu, zalika anna Allahu huwal haqq wa anna ma tad'un dunihi huwal batil. Shirkun jaliyun shine na kafirai, na tsafi, na dodo, wanda yake muƙabala da Islam, wanda yake cikin sa duk ba cikin musulunci. Shirkun khafiyun wanda yake muƙabala da imani, wanda yake cikin sa duka yana cikin musulunci amma bai da imanin da zai raba shi da dogara da wani abu ya haɗa shi da dogara da Allah, saboda imaninsa bai ƙarfi ba.
Yayi shirkun khafiyun, shirku boyayya, shirkun akhfa kuma wanda yake yana cikin hijabi, yana ganin abubuwa, yana tare da abubuwa, yana tare da Allah. To waɗannan abubuwan da yake tare da su sun zama shirku a wurinsa, amma shirkun akhfa, boyayyen shirku. Kullu shay'in halikun illa wajha, komi ya halaka ya zan babu sai zatin Allah. To in kaga wani abu fa lahul hukum, abun bai da hukunci, Allah ne ke da hukunci. Saboda haka ko kaga wani abu to bai da hukunci. In kace kullu shay'in halikun illa wajha, komi ya halaka ya zan babu sai zatin Allah. To daga ba in ka komo sahawu sai kaga wasu abubuwa sai ka ce to lahul hukum, ko sun zo dai ba su da hukunci, Allah ne mai hukunci. Misalin sa ne Shehu Musa Ibrahim ke cewa idan mutum ya yi tarbiyya to da Allah ya kallon talabijin wata rana, ya kallon sinima wata rana, zai gane abin da yake ganin sa kamar akwai ɗin nan hukuncinsa babu ne. Yanzu misalin mutum ne ya nemi bashi ya rasa, ya nemi taimako ya rasa, ga damuwa ta ishe ya rasa yadda zai yi, amma duk da haka da ya kwanta cikin ɗakinsa sai ya buɗe talabijin. A cikin wannan damuwa sai aka buɗe babban bankin ana saukar da kayan kuɗi, ana saukar da kayan kuɗi cikin ɗakinsa, amma aka kuɗi ya samu a cikin ɗakinka ana saukar da dammunan kuɗi, ga banki gaba ɗaya na ɗakinka an buɗe ana saukar da kuɗi, za ka samu. To ashe komi bai da hukunci, ko ka ce akwai shi, to in ka ce akwai shi wato bai da hukunci, bai da hukunci na Allah ne. Ko kuma ka nemi sadakan abinci ka rasa, ka nemi na saye ka rasa, yunwa ta dame ka rasa yadda za ka yi sai ka dangana, ka zo ka kwanta a gadonka sai ka buɗe talabijin, sai masu tallan magi ga shinkafa ga nama wata wata ana ci a ɗakinka, a ɗakinka ana raba ga shinkafa, kana jin yunwa, za ka samu? Ba za ka samu ba. Ashe akwai ne babu, amma akwai ne amma hukuncinsa babu. To haka dukkan halitta take akwai ne amma hukuncinta babu. Wujudun majaziyyun ne ba wujudun haqiqiyyun ba. Zalika anna Allahu huwal haqq. Zalika mace tana begen mijinta baya nan, baya nan, ta rasa yadda za ta yi begen mijinta yana nan. Ashe akwai wani kaset wanda yake nuna mijinta cikin ɗakin, sai ta sa a cikin bidiyo kaset ta ga mijin. In ta ga mijin zai iya zuwa ya kwanta da ita akan gado, gashi ba. To saboda haka dukkan halitta gabaki ɗaya dangane da Allah majazi ne. In kace akwai ne ma to bai da hukunci. Allah shi kadai ne mai komi, shi ke riƙe da komi. Wujudu nasa ne ba nasu ba ne, nasu na majazi ne. Kowane ƙarfi na Allah ne, innal quwwata lillahi jami'an. Ba wani wanda yake da wani abu sai Allah shi kadai, sai dai labulen da ya sake don a samu asbab. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ya sake labule ya bari kaman ana aiki, wanda ya aikata aiki mai kyau za a bashi aljanna, wanda ya aikata aiki mai muni in bai tuba za a bashi wuta. To wannan kan suna nan, amma dukkan su majazi ne, a cikin bisaɗin hikima suke magana ba a cikin bisaɗin mashi'a ba.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Walillah fa'budu wa kun min ash-shakirin ya Rasulullahi bal Allah fa'budillah, kamar yadda farkon sura ke ce fa'budillah mukhlishan lahu ad-dina, inna umirtu an a'budu mukhlishan lahu dini. To akan a nan kan zaka tabbata akan wannan ne, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da komi, ka fuskanci Allah tare da tsarkakewa da ikhlasi. Balillah bal fa'budillah bal Allah fa'bud, ka bauta wa Allah, wa kun min shakirina, ka zama kullum kana cikin masu godiyar Allah. Shine ma'anan azkarun da ake karɓa na ɗariƙun waliyai ɗin dama don godiya ne, wato na farillai don wajibi ne, dole ka ne ka yi. To in ka gama sauran wanda za ka yi na ɗariƙun waliyai ko naka na kanka, to wannan godiya ne wa Allah da ya shiryar da kai. Ka gode wa Allah da ya shiryar da kai har ka zama musulmi, har kana iya ba da wajibai. Bari ka yi nafila ko na sallah ko na azkaru ko na karatun Qur'ani ko na istighfari ko salatin annabi ko la ilaha illallah, ka gode wa Allah wanda ya shiryar da kai, domin ya hadi ila rusdi. Rusdu shine ɗariƙan waliyai, hidaya kuma shine hanyar annabawa. Su annabawa su ne manyan masu shiryarwa da izinin Allah. Misalin sa kamar daga wani gari ne zaka zo Kaduna, sai ka shigo motar haya, mai mota in ya zo sai ce malam mun zo Kaduna sauka. Tun da ya tsayan nan kake so ka je dama? A wani wuri ne, wata anguwa ne da wani gida. To nan kuma sai ka nemi murshid.
Wanda zai kai ka gidanka da kake nema, ya hadi ila rushdi. Man yahdi Allah fal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Saboda haka ake neman masu irshadi wanda za su kai ka har inda kake nema ka je. Abinda mutum yake nema dai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya masa hanya shiga aljanna, daga shiga aljanna kuma manzon Allah kai har gaban Allah. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا وهو الذي فضل سبيلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم فإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة wa'azi ake yi فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا, ba ma إلى الجنة ba, إلى ربه gaba ɗaya. Saboda haka ake karɓan azkaru ɗariƙun wali don a samu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wurin Allah.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Amma masu kiranka ka zo ka haɗu da su ku bauta wa dodannin nan ku bar Allah, kai wannan ba san Allah ba, ba su ba wa Allah girman da ya kamata a bashi ba. Allah yanzu ko su ɗin nan ya kamata su bauta dodo su bar Allah balle kai. Ai wanda ya san Allah ya bashi girman sa ba zai bauta wani abun banza ba. Hakika waɗannan mutane ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su ba Allah girman da ya kamace shi na darajantawa, na kaɗaitawa, na bautawa shi kaɗai ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, shi Allah Ubangiji wal ardu jami'an qabdatuhu, ba wai kayan dodo ko kayan tsafi ba, komi ma yana hannunsa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komi yana hannun Allah, komi. Yanzu Allah kuma ya ce yana ko ina ko? Allah ce yana komi yana hannunsa, kuma ya ce yana ko ina ko? To ai haka yake. Yanzu in ka buɗe BBC a nan Kaduna, kai ne ka je Ingila ko BBC ce ta zo Kaduna? A'a, ba abin da ya faru. In ka buɗe Jamus, kai ka je Jamus ko Jamus suka zo nan? A ba abin da ya faru. In dai Allah yana garin nan, da Jamus da BBC da ko ina, ai suna garin nan. Kuma komai nasa yana garin nan. Sai dai hanyar kasabi. In an yi hanyar kasabi, a nemo wani abu wai shi rediyo, a nemo wani abu wai shi batur, a nemo wani abu wai shi lantarki, a nemo wani abu wai shi mita, a kamo, to wannan shine kasabi, wato kayi magani kenan. Kamar yadda in ka ji yunwa, Allah ne zai kashe maka wannan yunwa, amma sai ka nemo tuwo ko ka nemo shinkafa. In ka ji kishirwa, Allah ne zai kashe maka kishirwar, amma sai ce ka nemo ruwa ka sha. In kai rashin lafiya, Allah ne mai warkar da kai, ka nemo magani. Saboda haka ai duk inda Allah yake, kayan Allah duk yana nan. Idan nace maka ina da abu kaza amma ina Bauchi, na zama gajiyayye kenan, ka raba ni da kayana. Sai Allah kan duk inda yake komai nasa yana wurin ai, duk inda yake komai nasa yana wurin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu biyadihi malakutu kulli shay'in, komai yana hannun Allah. Sai dai ko Jamus ko Faransa ko Makka ko ina dai, in dai yana hannun Allah kuma Allah yana nan, to in ka buɗe nan da nan gashi ba, inna yarawnahu ba'idan wa narahu qariban, nisa a wurin ka yake ba wurin Allah ba. Allah kan ko ina, wa zamani fi makani, makani fi zamani, komai yana wurin Allah, Allah kuma yana ko ina, da zamani da makani komai na hannun Allah, Allah kuma yana ko ina. Saboda haka ne Allah yake ba da tsoro ce, kun ga ƙasan nan, ƙasan nan guda bakwai gabaki ɗaya danƙin Allah ne, Allah yana danƙe da ita. Kun ga samman nan har guda bakwai da al'arshi da komai da komai danƙin Allah ne, Allah yana danƙe da ita. Wato in ka faɗi ƙasa, to Allah yana danƙe da abin da yake ƙasa da abin da yake cikin ƙasa gabaki ɗaya. In ka faɗi sammai, to da samman da al'arshin da komai Allah yana danƙe da su. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. Sammai kuma an naɗe su gabaki ɗaya suna hannunsa subhanahu wataala. Kuma ba yadda za ka yi ka sa ɗan hankalinka, hankalinka ya gano wani abu. Duk abin da ya shafi zatin Allah, hankalin ɗan adam baya ganowa. Kamar yadda yake faɗi a cikin suratu Ibrahim, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Ranar tashin kiyama wannan ƙasa za a naɗe ta ne gabaki ɗaya kai da ita. Waɗannan sammai za a naɗe su ne gabaki ɗaya jingine, a kawo wani fili wanda ba irin wancan ba. Saboda haka ne wurin yake da shekara 50,000.
A filin shekara 50,000, don waɗannan gajejjerun abubuwa masu takaita duk an naɗe su. A nan ƙasa minti 60 shine awa, awa 12 shine kaza, shine wuni, 24 shine wuni da kwana, in ya kai sau 30 ko 31 babu shine wata, ya kai 12 shine shekara. A nan zaman duniya kenan. Amma in an wuce duniyan nan an kai sama ta ɗaya, to awa 12, gwargwadon awa 12 a wurin ya fi wata 1000 a nan inda muke. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lailatul Qadri ko nan ne Alqur'ani ya zauna shekara 23. An ce sama ta ɗaya ne. To daga nan canji ya so samuwa, dare ɗaya wanda yake da awa 12 wato ya fi wata 1000. Idan an wuce na an kai alamul misali, alamul malakuti, to wuni ɗaya ba dare ba, wuni ɗaya yana daidai da shekara 1000. To ko shekara 1000 nan shekara 1000 ne irin namu na ƙasa, ko shekara 1000 ne irin na Lailatul Qadri, ba a yi bayani ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Amma in an yaye duk ƙasa an naɗe ta, dukkan sammai an naɗe su sai al'arshi. To tsakanin wurin kam fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. A wannan wurin wato wuni ɗaya yana daidai da shekara 50,000. To shekara 50,000 ɗin nan daga cikin shekarun ayyamun rabbi ne, wanda kowace rana tana daidai da shekara 1000, ko na Lailatul Qadri ne, kowane dare yana daidai da wata 1000, ko iri namu ne, zai zama dai irin na sama ne, domin ko masu kallon sama suna cewa tsakanin tauraro kaza da kaza tafiyan mil miliyon kaza, amma sauri irin na haske ba sauri irin na tafiya ba. To kenan ashe in an ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna ɗin nan, to shekara 1000 ɗin nan watakila irin shekarun Lailatul Qadri ne, ba irin shekarun mu nan na wata 12 ba. In kuma an ce fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, watakila irin shekarun ayyamun rabbi ne, domin dama layalid duniya, Lailatul Qadr, sai ayyamun rabbi, sai ayyamun lahi, su ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Sai kuma daga nan sai a je ayyamu shani, yawmu shani, kulla yawmin huwa fi shani, kulla yawmin huwa fi shani. Wannan ya wuce lissafi, ba shekaru, ba dare, ba rana, ba gaba, ba baya. Lillahi al'amru min qablu min ba'du, kulla yawmin huwa fi shani. To, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati madwiyatun bi yamini. Ya kamata ya wajaba mu sa girman Allah a cikin zuciyarmu fiye da yadda muke tsammanin sa. In ka ji mutane kwatanta Allah wani ne yana zaune akan al'arshi mai hannaye mai sa tukuna, bai je ko ina ba cikin ilimin addini. To in ka ce aje Allah wani ne yana zaune babba ya fi kowa, amma yana da hannu biyu, yana da ido biyu, yana da kafafuwa guda biyu, amma ya fi kowa, yana zaune akan al'arshi, tukuna ba kai komai ba cikin sanin Allah. Domin ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'in, komi yana hannunmu, biyadi malakutu kulli shay'in, komi yana hannunsa. To komi banda al'arshi kenan, har al'arshi komi yana hannun Allah, har al'arshi. Saboda kar ka sa hankalinka idan an jawo, ana jawo hankalin mutane ne ake faɗa musu abubuwa, amma mutum ba sai dai ya bi kamar yadda malamai na da mutanen kirki suka ce, wato al-istiwa'u ma'lumun, in ji Malik. Istiwa'u dai da larabci ma'lumun, an san shi daidaita. Al'arshi kuma an san shi yana sama. Wal kayfu majhulun, ya aka yi, ya abin yake, ba wanda ya sani. Tambaya irin wannan ko shigar da hankali irin wannan wuri guluwun wa bid'atun, bid'a ce, bid'a ce kuma da shishigi cikin lamarin Allah. Abin da ya shafi Allah tsakanin mu da shi sai imani. Duk abin da ya faɗa mun yi imani da shi, duk abin da ya faɗa mun yi imani da shi. Ba za mu iya sa hankalin mu ba. In hankalinka ya ce sai ya gano komai na Allah, Allah ce ba za a gano ba. Wala yuhiduna bihi ilman, ba mai iya sanin Allah gaba ɗaya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya sanar da shi ne ya sani, balle sauran annabawa, balle irin mu. Saboda haka tsakanin mu da Allah sai imani. Wal jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madwiyatun bi yaminihi. In kai wani tunani sai ce subhanahu, ya tsarkaka gabanin tunanin da kake yi, abin ya fi nan. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna, ya tsarkaka Ya ɗaukaka gaban duk abin da tunanin da mutumin yayi tunani. Aljanna ma akwai ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadha fi qalbi basharin qat, balle Allah. Aljanna ma in ka je zaka ga abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji, abin da bai taba faɗuwa cikin zuciyar mutum ba. To balle Allah.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Wato tashin duniya ɗin da za a tashi a kai kowa masaukinsa, wa bisa masal mutakabbirina, bisa alaysa fi jahannama masal lil kafirina, alaysa fi jahannama masal lil mutakabbirina. Irin waɗannan sai an yi tashin kiyama ne ake samun gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu. Sai an yi tashin kiyama ne ake samun lahum min fawqihim zulalun minan nar min tahtihim zulal. To yaushe za a yi tashin kiyama? Tashin kiyama sai an busa ƙaho ake tashin kiyama. Wani fi kafi sori fa sai ga man fi samawati man fi ardi illa man sha Allah. Lokacin tashin duniya din in yayi, ajalin in yayi, dama an gaya mana ne fa yursilul ukhra ila ajalin musamman. Allah yakan kashe rai a cikin baccinta mai sauran tsawon kwana kuma a sako ta ta zo ta karasa ajalinta. To in ajalin kowane rai ya ƙare, mala'ika mai kashe mutane ya ɗauki kowa da kowa ba saura, sai mala'iku. An ɗauke dukkan mala'iku, saura Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu. Sai Allah ya tambayi mala'ikan mutuwa, yanzu sauran wane ne? Sauran waye da rai yanzu? Sai Azra'ilu ya ce sauran Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, sai wannan bawa naka macece Isra'ilu. Sai ce to ka ɗauki ran Israfilu, ya ɗauka, sai aga Israfilu ya mutu. Ka ɗauki ran Mika'ilu, sai ga Mika'ilu ya mutu. Ka ɗauki ran, ya ɗauki ran Israfilu, domin dukkan mala'iku ya fi su girman jiki, amma girman daraja Jibrilu ya fi su duka gaba ɗaya. Ka ɗauki ran Israfilu ya ɗauka, ka ɗauki ran Mika'ilu ya ɗauka. To sai ce to sauran wa? Sai ce yanzu kam sauran Allah mai girma maɗaukaki wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, sai dai Jibrilu, sai ni bawanka macece. Sai ce to Isra'il kwanta ka mutu. Sai Isra'il ya kwanta ya mutu. Bayan ya kwanta ya mutu, sai ce to kai ma Jibril shikenan, ba yadda za ka ma sai ka mutu, saboda kullu nafsin za'iqatul maut. To shikenan kowa ya mutu kenan. In an yi busa kafan nan ba sauran abin da zai saura da rai, komi ya mutu, ba sauran komi sai Allah. Allah zai ta kirari, ana malikul jabbaru, aina muluku, liman mulku al-yawm, lillahi al-wahid al-qahhar. Ya ta kirari, dama ai shi kadai ne, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, farko ma da ƙarshe, ai babu komi ma sai Allah wanda yake ya isa yi komi kam. Yanzu maganar talabijin da muka yi nan za su iya yin wani abu? Abin da yake na talabijin zai wani abu? Zai cutar, zai amfanar? To komi ma haka yake, Allah shi kadai ne mai mulki. To daga nan sai a zauna kamar shekara 40 ba komi ba ko Allah shi kadai. To shikenan sai a sako ruwa, a sako ruwa kamar ruwan mani haka ya zuba, jikkuna su cika, sannan sai a sake busa ƙaho, sai a tashi gaba ɗaya. Wanda zai fara tashi za a tada Jibril ne, a ce ka je ka kyawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, taso shi sallallahu alaihi wasallam, zai taso, za a yi tashin kiyama kenan. Fa idza hum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane kowa ya tashi ya zuba ido, ina kallon me yake faruwa ne, me yake faruwa ne. Man ba'athna min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu sai kal mursaluna, man ba'athna fa inna hiya zajratun wahida fa idza hum yanzurun. Kowa sai ya zuba ido, me yake faruwa? Ai tashin kiyaman ne, ai kiyama, ai tashin kiyama ne. Musulmi suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kuma ya wailana hada yawmuddin, ya wai wayyo kaiton mu, lahira ta zama gaskiya, wayyo kaiton mu, lahira ta zama gaskiya. Wannan kuma la ilaha illallah, alhamdulillah li saddaqana wa'adahu, alhamdulillah li saddaqana wa'adahu, hada ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursaluna. Alƙawarin da Allah ya tashin kiyama yayi, annaba sun yi gaskiya, annaba sun yi gaskiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Suka yi ya wailana hada yawmuddin, hada ya wailana hada, wayyo wayyo Allah, wayyo kaiton mu, tashin kiyaman da muke musu ya zo ya tabbata. Allah kiyaye mu. Wani bika fi suri fa sai ga man fi samawati man fi illa man sha Allah.
Wato in an busa ƙahon nan, duk abin da ka sani, duk abin da ka sani ya taɓa rayuwa a duniya, to nan babu shi. Illa ma sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya ga dama ya ba su dama a aljanna aka halicce su, suna aljanna suna jira. Dama a wuta aka halicce suna wuta suna jira. Da kuma arwahu shuhada, waɗannan kam, da kuma wanda ya taɓa irin wannan, ya ɗanɗana irin wannan mutuwa ta sahabu ɗin da sa'iƙa ɗin Annabi Musa. Wato, falamma tajalli rabbu lil jabal jalau dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To shi sa'iqan nasa ya riga ya wuce, ya yi shi. Don annabi ya ce sai na ga Musa, na ce, Musa, ni dai na gani ne farkon tashi, amma na ga Musa kusa da al'arshi. To bayan na tashi ne ya tashi koko tun wannan tsawa da aka yi ta duniyar nan daga can shi ya gama jin wannan tsawar kenan ne. To shine illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so, mazauna aljanna wanda aka halice su a can, da mazauna a wuta wanda aka halice su a can, sai dai ku arwahu shuhada'i. Illa man sha Allah. Summa nufikha fi ukhra, nan da nan kuma bayan Allah ya ga dama sai a sake busa kahon rayuwa. Yanzu an busa kahon mutuwa ne gaba ɗaya, ba saura sai waɗanda Allah ya ce banda su ɗin, mutanen aljanna ba sa mutuwa, mutanen wuta ba sa mutuwa, arwahu shuhada ba sa jin wani tsoro. To sai a sake busa ƙaho na tashi, kowa da kowa sai tashi, kowa da kowa, ba wanda zai makale wani wuri ba same shi ba, kowa da kowa sai ya halarta. Ya mai kudda ila shay'in nukur hujja an absaru yakhruju min al-ajdasi ka annahum jaradun muntashir, suna fitowa da ƙasa kaman dango, kaman fara. Wa nufiqa fi ukhra fa idza hum, nan da nan sai gansu qiyamun, dukkan mutane suna tsaitsaye, yanzuruna, suna duba me za a yi ne. To shikenan sai a shirya tafiya filin kiyama. Dama ga al'arshi, ga rumfuna na al'arshi, sai yawma nahshuru muttaqina ila ar-rahman wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurdan. Mutanen kirki sai a ce bismillah, ku hau dabbobi ku je filin kiyama. Dabbobin hadaya ne, dabbobin lahiya ne, Allah ya sa mu daga ciki. Amma muttaqina, masu tsoron Allah ɗin nan, wafdan suna delegate za su je gaban Allah a saukar da su inda za a yi hisabi. Wa'annan ko sai a kama su a kora su. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam. Su ta takawa da fiska, ana korawa suna takawa da fiska, kamar yadda mai kasan mai langa da kafa ɗaya ke takawa, su ko da fiska suke takawa har su je filin za a yi tashin ya. Daga ganin wannan kasan kuma ba lafiya. Summa nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Bismillah.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق، وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. Tun da yake wannan ƙasa an naɗe ta an jingine, sammai an naɗe an jingine, ya zama fili kawai, ba abin da ya saura sai wuri ya ɗauki hasken Allah. Allahu nuru samawati wal ardi. Don ba rana, an ɗauki rana, an ɗauki komi, wa jumi'a shamsu wal qamar, ba komi. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, wato sabuwar ƙasar da aka bari wanda za a yi tashin kiyama a kanta, ta riga ta yi haske da hasken Allah Ubangijinta. Wa wudi alkitabu, an kawo littattafan hisabi an ajiye. Waji'a bin nabiyina wa shuhada'i, an ɗauko annaba gaba ke da an ajiye su, an ɗauko shuhada gaba ke da an ajiye su. Wa qudiya bainahum bil haqq. Wani wali yana ce kai, ni dai wallahi ina sha'awar tashin kiyama, ina sha'awar tashin kiyama, wallahi ina sha'awar tashin kiyama. Wato tun da ake ranaku ba taɓa yin rana mai daɗi wanda aka yi mata kirari kamar ranar tashin kiyama ba. Wuri ya ɗauki hasken Allah, gashi Allah zai zo wurin, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Allah zai zo tare da mala'iku safu safu, annabi zai zo tare da annabawa safu safu, shuhada za su zo, siddiqai za su zo. Kai, ina sha'awar wannan rana, wallahi wannan rana ba za a sake rana irin ta ba, tun ba taɓa yin irin ta ba. Kace kai, kowa ina jin tsoron wannan rana, har annaba kace kai baka ito, ni gane ne zai ji tsoro? Ai mai jin tsoro azzalimi ko ɗan tawaye. Ni ba azzalimi ba ne, ba zalunci kowa ba, ba zalunci kaina ba. Ni ko ba ɗan tawaye ne wa gwamnatin Allah ba. To wannan irin maganganu ne na majzubai. Yaro idan yana ko airport tare da uwarsa da ubansa, suna cikin wata damuwa, ko an rasa jirgi, ko damuwa dai ta zo ta samu, shi ya kai ya kawo yana wasa yana dariya, bai san abin da yake faruwa ba, ko ya sani? Misali yaro a airport Tsakanin uwarsa da ubansa suna cikin wani damuwa ne, damuwa ce ta haɗa su aure. Shi yaro yana kaiwa yana kawowa, yana kaiwa yana dariya yana wasa, shi bai sani ba, ya sani. Ta ai waliyai ƙananan yara ne a gaban Allah, sigarul ahbab ake kiransu. Saboda haka ne wannan waliyi ko ya faɗi nan kar ka yi mamaki, su ƙananan masoya ne. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, rana filin kiyama ya ɗauki haske, haske na Allah Ubangiji. Wa hujjal kitabu, an aje littafi na hisabi. Wajiya bin nabiyina, Allah din ya riga ya zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Waji'a yawma idhin bi jahannam, kuma an kawo fa jahannama. Ga Allah da mala'iku, ga annabi da annabawa, ga siddiqai, ga shuhada, ga wuri ya ɗauki haske, ga kuma an kawo jahannama ta zo, ita kuma tana neman a bata miyagun mutane, ta kosa a bata miyagun mutane, ana bata haƙuri. Wajiya bin nabiyina shuhada qudiya bainahum bil haqq. To nan ne za a yi hukunci na gaskiya, wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunce shi a ƙara masa mugun laifi akan mugun laifinsa wanda bai yi ba, a sai dai wanda aka ɗauko masa na kamashinsa wanda ya koyar, amma ba za a ƙara masa ba. Ko ba za a rage wa mai aiki mai kyau a rage masa aikinsa mai kyau, a ƙara masa ma za a ninninka masa. Babu zalunci, la zulmal yau, inna Allah sari'ul hisab.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Rannan an cika wa kowace rai an bata bima amilat, an bata, an cika mata abin da ta aikata, ladan abin da ta aikata an cika mata an biya ta. Sharrin abin da ta aikata an cika mata an biya ta. Wufiyat kullu nafsin ma amilat, huwa shi Allah alamu ya fi sani. Da aka ce za a kawo sikeli, za a kawo littattafai, za a kawo shaidu, a Allah ya riga ya san komai. Wa ma yazu rabbika min misqali dharratin, wannan iko ne kurum, amma Allah ya san komai, ya san mugu, ya san nagari, ya san mugu da mako masa da abin da ya aikata, ya san nagari da mako masa da abin da ya aikata. Amma za a yi wannan hisabi ne don a tabbatar da adalci. Allah ce to ka gani abin da ka gani duka, in ka ga alhaki yayi yawa naka ne kai kai abinka, in ka ga lada yayi yawa naka ne kai kai abinka. Amma Allah ne da taimakon sa ka samu aiki mai kyau din. Wa huwa shi Allah alamu ya fi kowa sanin bima yaf'aluna, abin da mutane suka aikata a zaman su na duniya. Ko da yake an kawo shi mudari'i a wurin Allah da mari da mudari'i duk ɗaya ne. To kara manta dai ran Alhamis in Allah da za mu ɗaure wannan littafi namu, wanda bai ji ba a sanar da shi, wanda ya ji ya sanar da shi. Ai ƙoƙari muna gayyatar mutane a zo da halarci alheri na rufe alqur'ani a samu addu'o'i.
Zuwa ga maulanmu, shugabanmu, jagoranmu, Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya kara maka lafiya, ya kare ka daga sharrin makiya. Bayan ga aka muka Allah, kullum nakan ji labarin yan matan aljanna hula ain. To idan budurwa ta isa aure sai ta mutu, ban taba jin an ce akwai samarin a aljanna ba, ita kuma wa zai aure ta to?
A budurwa in ta mutu a aljanna, to ai akwai mutanen irin waɗannan Allah shi ya san mazan da zai haɗa ta da su. Ai kaga Maryam har ta rasu ba ta da miji, amma ran tashin kiyama ya za a yi da ita? Yadda za a yi da gidan manzon Allah za a sata fada za ta shiga. Asiyatu bintu Musa matar Fir'auna, Fir'auna ba zai shiga aljanna ba, za a bata goruwa kenan? A'a, gidan annabi za a kai ta, ta zauna cikin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai su wannan ƴan matan Allah zai haɗa su da mazaje.
Allah, ni ne kullum na kwanta sai a wani abu na fitowa ta gabana, kuma ba sha'awa nake yi ba, yana zubowa da yawa. Shin yaya azumi na kuma ya sallah na?
A duk abin da ya fito wa mutum ba tare da ƙoƙarinsa ba baya karya azumi, dai yana karya alwala. Idan maniyi ne to yana sa wanka, idan maziyi ne baya karya alwala, yana karya alwala ne kurun, baya karya azumi, tunda baka da wani ƙoƙari naka a ciki. Amma in kai wani ƙoƙari naka na shafan wani wata abar sha'awa ko tsananin tunanin wata abar sha'awa, to kai ka jawo kanka, zaka in maziyi ne zaka biya ɗaya, in ko maniyi ne zaka yi kafara.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa, Allah ƙara maka lafiya da karama. Mutum ne yake tare da matarsa, sai ya fice ta saki biyu, aka daɗe bai mai da ita ba, sai bayan daga baya zo mai da ita, aka ya biya kuɗi aka sake sabon ɗaura aure, ba daɗe ba kuma sai sake sakin ta. So shin wannan saki da yayi ana iya hada shi da wancan guda biyu ko kowanne daban-daban ne?
Ai a haɗe suke. Ko da ya sake ta shika ɗaya wani ya aure ta, ya sake ta ya sake dawowa da ita, ya sake ta wani ya aure ta, ya sake dawowa da ita, to za a haɗa wannan shika ɗin, ba za a lura da wani ya aura ba, sai ya cika shika uku ne tukun ake iya wankewa.
Sai tambaya daga dogon Nasarawa, ina cewa akan Allah, nakan ga mutane muna sallah sai waɗansu sukan yi ɗan zama kafin su miƙe da kabarbari, yaya wannan zama nasu yake a cikin addinin musulunci?
Wato zama akwai a mazhabar Hanafiya, kowace raka'a sai sun ɗan zauna, ko ba wurin tahiya ba ne sai su ɗan zauna, suna kiran wannan zama wai julusul istiraha. To mu a Malikiya babu da shi, Shafi'iya ma ina tsammanin da Hanbaliya ba su da shi. Da irin waɗannan abubuwa mutum ya ga, idan mutum ya je inda ake dukkan su Hanafiyawa da suke sallah, to sai ka yi yadda suke yi don kar a ganka daban a yi tsammanin ko addinin ka daban ne. In ka komo cikin mu kuma sai ka yi yadda muke yi don kar a ganka daban a yi tsammanin addinin ka daban ne.
Ina son bayanin wannan hadisi wanda na fi inda yake Shine fa ya maratu bi riyalil jannati fata'u.
Kullum ala hudan min rabbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marartum riyadil jannati farta'u, qalu ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. Manzo Allah ce dukkan ku in kuna wucewa ku ga ana kiwo cikin dausayin aljanna, kar ku wuce, ku zauna ai wannan kiwon da ku, ku zauna ai kiwon da ku. Suka ce ya Rasulullah, ina ne dausayin aljanna? Ce hilaqu zikri, inda aka yi fage fage ana zikirin Allah, inda aka yi fage fage ana zikiri, zikirin wazifa ko zikirin juma'a ko karatun Qur'ani ko tukuri, duk da zikiri ne.
Wasu ya zuwa kan makalla.
Na? Na? To Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, marasa lafiya ma Allah ba su lafiya. Kar masu karɓar wazifa nan shiga dariƙa ba a fita Tijaniya, ba a fita, cika alƙawari na afu bil ahadi. Ko ba hada da wata dariƙa, ita kaɗai za a riƙe. Ko ba zuwa ziyarar waliyai, dukkan waliyai muna girmama su, Allah yana girmama su, muna girmama su. Amma ba za mu ziyarce su ba saboda ziyara bara ce, wanda yake gidan Shehu Tijjani bai kamata ya ɗauki ƙoƙo yana bara gidajen waliyai ba. Kuma a yi sallah cikin jama'a in jama'a sun samu, a kula da sallah, kula da sallah, a girma iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa na ba shi ɗari ga Shehu Tijjani, ya je muƙaddami ya gwada masa yadda ake riƙe hannunsa. Allah ya ji mu, an gama ko? Allah ya ji mu.
Amin.
Na ba ku ɗari ga Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. واذكري ربك بكرة وأصيلا. يا أيها الذين اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Allah ya taimake mu. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya zalunci, Allah ya ɗauka adalci, Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.